Shifa'u TV, farin cikin ku shine burinmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Barkamu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha namu na Shifa'u TV. A insha Allah yau za mu ba da wata sirri ne wadda ba ta da wahalar haɗawa, amma kuma idan an yi shi insha Allahu ana samun buɗewar harkoki, ma'ana wanda harkokinsa suka toshe, hanyar samunsa suka rufu, kuma ɗan kasuwa ne wanda baya samun ciniki da sauransu. Idan ka yi wannan, insha Allahu duk sanda ka yi amfani da wannan ka fita, da yardar Allah za ka yi farin ciki sanda za ka dawo gida. Da farko abin da ake buƙata gurin haɗa wannan sirri na farko shine ana sa kwakwa. Na biyu kuma turaren Binta Sudan. Idan ka je Islamic chemist ka ce a baka Binta Sudan ba, kuma bai da tsada. Binta Sudan. Shi kwakwan, afwan, shi kwakwan ana samun sa ne ƙwallon kwakwan guda uku za ka samu. Sai turaren Binta Sudan ɗin shi ma kwalba uku. Turaren Binta Sudan kwalba uku. Sai shi kuma zuman za a ɗan samu da ɗan zuma mai kyau, ba irin mis ba, ba irin wanda ake yi da mazar ƙwaila ba ko da siga ba. Tataccen zuma, zuma mai kyau ake so a yi amfani da shi. To idan ka samu wannan zuma mai ɗan yawa dai, sai shi kuma gishiri. Gishirin ba da yawa ake so ba, kawai za ka barbaɗa ne a kai. Sabida wanda suke da irin hawan jini, kuma hawan jini ka san ba sa son gishiri, so ba a son dai gishirin sosai, a dai barbaɗa ne a kai. To bayan ka samu wayannan abubuwan guda huɗu, ƙwallon kwakwa guda uku, turaren Binta Sudan kwalba uku, sai zuma, sai gishiri. To shi kwakwan za ka fasa, ruwan za ka ajiye a gefe ɗaya, sai ka daka ta zama gari sosai kamar yadda kuke gani a hoton nan. To idan ta zama gari, sai ka nemo kwano ko kuma roban da za ka zuba a ciki ka zuba, sai ka ɗauko ruwan kwakwan ka zuba a ciki, ka ɗauko turaren Binta Sudan ɗin nan, duka kwakwan ukun za ka fasa fa kuma ka daka su su zama garin. Sai shi kuma turaren Binta Sudan ɗin shi ma duka kwa ukun ka zuba a ciki, sai ka ɗauko zuman shi ma ka gishirin sai ka barbaɗa a ciki, ka garwaya, ka garwaya, ka garwaya. To insha Allahu kullum da safe kafin ka ci komai ake so ka yi amfani da shi. Kafin ka ci komai ake so ka yi amfani da shi. Sai ka ɗan ɗiba kaɗan a hannunka ka lasa. Idan ɗan kasuwa ne kai, ranar za ka ga kwastomomi, za ka yi ciniki sosai insha Allahu. Idan kuma mai aikin hannu ne, shi ma za ka samu wanda zai neme ka akan wannan sana'a taka da yardar Allah. Hakanan kowace irin hanya ce, idan hanyoyi ne suka kulle maka, ka yi amfani da shi kafin ka ci komai bayan sallan asuba. To insha Allahu za ka yi farin ciki kuma za ka gode wa Allah. Kar a manta dai a yi mana subscribe kuma a danna mana like. Mun gode.